Gaskiya abin da ya taɓa faruwa da ni a harkar fim wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba shine ni na auri 'yar fim. Na auri 'yar fim Shafa'atu Abdullahi. Na aure ta. So ina ganin kamar inda wani abin da ya faru da ni wanda ba zan taɓa manta da shi ba, wannan shi ne.
Begen manzona haka sai da sadati yawa annabi dan Abdallah, nurul Islam, hasken musulunci, ya Rasulullahi, ya Abdullahi.
To alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, alfatihil khatimi haƙa qadarihi wa miqdarihil azim. A da farko sunana Salahuddin Ibrahim. An haife ni a Jos, a wata unguwa da ake kiranta Narkuta. Na taso a Narkuta kuma na yi karatu na a garin Maiduguri. Daga Narkuta, wato mahaifina ɗauke ni ya kai ni Maiduguri, wanda na zauna na yi karatu a Maiduguri. Na yi karatu a gidan Sheikh Ahmad Ali Abdul Futuhati wal Barakati. Na taso da karantarwa, ina karantarwa a makarantu ɗaya biyu haka na Islamiyya. Sannan bayan nan ina cikin wannan na riski kaina a matsayin mai aiki na kamara, wanda akwai wani malamina ne a Imam. Imam ya ce to wane, bayan karatu da nake koya muku, bari na koya muku aikin kamara. Kai kuma wane, a cikin mu uku ne abokanai, akwai Ɗahuru, akwai Halifa. Sai ce kai kuma ka koyi aikin satellite, kai ka koyi aikin kamara, ni kenan koyi aikin kamara. So muna cikin haka sai Allah ya sa dai ni na koyi aikin kamara. Ina cikin aikin kamaran ko dama kuma already dama an ɗan taɓa karatu kaɗan. To muna cikin hakan kuma dama ana rubuta ƙasidu. Kuma Allah ya sa muka fara ina aikin kamara sannan kuma ina yin ƙasida. So ina cikin aikin kamaran, aikin biki, suna da tarika, maulidai da wasu abubuwa duka ina zuwa in ɗauka. A nan kuma ikon Allah, sai Allah ya ce ina da abinci a gefen abin da ya shafi harkar fim ma. So yanayin ayyukan da nake yi, ɗaukan bidiyo da nake yi na ƙasidu da wasu abubuwa da nake yi, sai wasu daga cikin wanda muke tare da su abokanai na a harkan sai suka ce ai irin wannan yanda kake nan za ka iya aikin fim. To muna da sha'awar maka ka dinga yin aikin fim. Sai na ce to ai duk sana'a ne, duk aikina ne ai. Tunda kuma aikin kamara ne zan je in yi. To dai ni bani da sha'awar yin acting gaskiya na fim, amma kuma dan in je in ɗauka ai ba komai. To nan dai shi ma Allah ya sa na fara zuwa ina ɗaukan fim, wanda a yanzu dai gaskiya kusan zan iya cewa harkan tallace, ɗaukan tallace-tallace da kuma aikin fim ɗin ma ya janye wasu abubuwa da yawa gaskiya. To a zahirin gaskiya ina aikin fim kuma ina ƙasida. Ƙasida wani abu ne wanda ni na ɗauke shi addini. Wato harkan gefen ƙasida addini ne. Ina yi ne don hidimtawa Manzon Allah. Na ciro su, na rubuta su domin na yaɗa wa duniya irin mu'ujizozi ko kuma wasu kima ko kuma wasu abubuwa na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan abin da na ɗauki ƙasida shine na ɗauke ta ibada. Tunda ina yin ta zan sa kuɗina, zan ba da jikina, zan ba da zuciyata da ƙwaƙwalwata da komai zan zauna na yi, kuma ba dan ina tunanin wani a duniya ya biya ni ba. Babu wannan lissafin. Ina yi ne dan soyayyata da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So harkar fim kuma, wato harka da nake yi na kamara, wannan sana'a ta ce. Wannan ina yi ne domin a biya ni kuɗi. So wato kowanne gefen shi daban. Ko da dai lokacin da na fara aikin Na fara aikin ɗaukan fim, na samu matsala da yawa da wasu daga cikin sha'irai 'yan uwana. Sai ana ganin a ai Salahu ya bar aikin, ya bar kasida ko ya bar karantarwa ko ya bar menene, ya koma yana ɗaukan fim. Sai so ya zama min kaman matsala. To amma sai na kalli abin, shine su yadda suke kallon abin, ni ba haka nake kallo ba. Ni abin da na kalli fim sana'a, fim sana'a ce, 'yan fim sana'a suke yi. So ni ma kuma da nake aikin kamara nake ɗauka, sana'a nake yi.
Na tuno wata kesa wani na saran ice, sai ya sare hannu yana ta faman ihu, sai ga manzona, ka san manzona, manzan rahama ne.
So wannan shine abin da ni na ɗauka harkar fim da kuma harkar ƙasida.
Sai ya ce yanzu a ce hannun nan naka zai koma daidai, ka yarda da Allah ka yarda ni manzo ne. Sai ya ce zai yarda in ya koma daidai. Take manzan Allah sai ya ɗauko sai ya daidaita su, sai ya sa hannunsa mai yawa sai ya shafa sanda hannun ya haɗe babu sauran ciwo.
Dai kamar yadda na gaya maka a baya, lokacin da na zo ni ban taɓa tunanin zan iya zuwa kusa da kamarar ma da ake ɗaukan fim ba. So da ni na ɗauka a aikin da nake zuwa na maulidi, ayyuka da nake zuwa na biki, suna, tarurruka dai haka, ai to in ka zo aikin fim za ka je da bambanci, akwai wasu abubuwa da yawa. So sai na sa a raina, kai anya Salahu za ka iya aikin fim kuwa? Wata rana sai akwai wani ana ce mishi Shagari Burundi, sai kira ni ya ce min, Salahu, yanda ka iya, yanda nake ganin kana ɗaukan ƙasidu, don gaskiya na ɗau ƙasidu da yawa, suna daga cikin abin da nake alfahari da shi. In ka koma ƙwaƙƙolin ƙasida, ni na tashi tun daga Jos na je har Kano na yi wa Man Rabiu Usman Baba bidiyo na waƙarsa na Babu Tantama.
Babu tantama dole mu ma yabo mijin Ramla, ka bi dukkanin wani mai daraja a gun Allah. Bismillah sarki Allah gwani makaginmu, sarkin da ba shi da farko da ƙarshe tamkarmu.
So na yi ƙasidu da yawa, sha'iran nan su Gawuna, su da yawa dai manya-manyan sha'iranmu daga Kano zuwa Jos zuwa Lafiya zuwa Naija zuwa ina ne, na yi wa mutane da yawa aikin ƙasidu bidiyo kenan. So sai na ta tunanin ya za a yi a ce yau Salahu ya fara aikin fim ta ina. Sai Shagari Burundi ya ce min za ka iya. Na ce mishi in Shagari ce za ka iya. Muka kama hanya muka je location. Shagari Burundi zai ce min to tunda ka iya setting kamera, ka iya komai, abin da yanzu baka sani ba shine position. Ga nan ne looking room da zaka sa mutum, a nan ne position din da zaka zo tsaya ka ɗauki mutum nan, ka ɗauki nan, in an zo an editing. Ya dai dinga ɗan guiding ɗina akan wasu abubuwa da yawa. So gaskiya daga nan sai na gane cewan ga yanda ake yin abin. So sai na sake ƙoƙarin ya zan yi na ga na zauna da waɗanda still suka daɗe a cikin aikin suna yi, sai suna ina sake gani, ina sake learning ya ake yi, ya ake, har Allah ya sa daidai da iya dai abin da na iya akan aikin kamara.
Mun masa wankan komawa ɗariƙa. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah.
Gaskiya abin da ya taɓa faruwa da ni a harkar fim wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba shine ni na auri 'yar fim. Na auri 'yar fim Shafa'atu Abdullahi. Na aure ta. So ina gan kaman inda wani abin da ya faru da ni wanda ba zan taɓa manta da shi ba, wannan shine. Saboda sanadin fim na santa har kuma muka yi soyayya har na aure ta. So kaga kuma Allah ya kawo rabuwa muka rabu. So in gaskiya da wani abin da ba zan manta da shi ba a cikin harkar fim wannan ne. To kowane ɗan adam da irin halinsa, kuma kowane mutum da irin hangen shi da abin da yake kallo a rayuwa. Idan mutum ya zo ya ce min zai auri 'yar fim, zan ce zan mushi fatan alkhairi, zan mushi addu'a Ubangiji Allah ba su zaman lafiya. Wannan shi ne kawai.
Daɗi mara karewa, haske mai haska duhu, daɗi mara karewa. Manzon Allah haske mai haska duhu.
To, a maganan sanin ƙasida guda nawa na yi, gaskiya ba zan iya sani ba, saboda normally ina da waɗanda suna rubutattu ne, ban Buga su ba, ban je studio na rera su ba, amma idan muka je majalisi ina yi.
Bismillah ya Allah, zan yaban manzon Allah, taimaka mini ya Allah gun tsarawa da rerawa.
Sannan kuma ni ina yin ƙasidun Dr. Sharif Dan Musa, wato Man Bashir Dan Musa na Kano. Ni kalifan shi ne, na ɗaɗɗan kalifan shi a Jos, wanda fara ƙasidu na ma da na kafin na fara yin nawa na kaina, na fara yin ƙasidun shi. Sai na je majalisi aka gabatar da ni, ƙasidun shi nake yi. So daga baya ne sai nake haɗawa, zan yi nawa kuma zan yi nashi, amma dai da nashi na rena kaina na ya zama na yin nawa. So amma ƙasidu da nake da su gaskiya suna da yawa wanda na rubuta ban buga ba, amma waɗanda na buga kuma ba su da wani yawa sosai gaskiya. Ba zan da iya suma cewa guda kaza ba ne, amma dai ba su kai wanda ban yi su ba yawa. Dokin bege jani na saki linzami ni, kadda ka dakata da ni, sai ka dangana da ni fadar Ɗaha Mustapha. Ya manzo na Aisha, ya na Khadija Mustapha. Madalla da ƙungiya wacce take ta jiniya, kullum ba ta gajiya don kowa ya yi aniya, fadar Ɗaha na kiran da mai sansa Mustapha. Ya manzo na Aisha, ya na Khadija Mustapha. So wannan kasida ce ta Man Bashir Dan Musa wanda ina rera ta. Gaskiya duk lokacin da na je majalisi, abin da nake fara tunowa shine kafin ma in je gurin majalisin, idan aka gayyace ni, abin da nake ji a raina shine ina jin wani sanyi da daɗi. Me sanyin daɗin? Wato an yarda, duniya ta yarda ni masoyin manzo Allah. Wannan abin shine yafi min daɗi fiye da komai. Ba abin da mutum zai min a duniya ya burge ni kamar ka yadda ni masoyin annabi ne. So idan na ga an kawo min goron gayyata, an ce Salahu ga wannan an gayyace ka gurin maulidin annabi, sai in fara tunanin to gidaje nawa aka tsallake, mutane nawa aka tsallake aka zo aka gayyace ni. Dan me? Dan an yarda ni masoyin manzo Allah ne. Wannan shi nake fara tunowa kan in je gurin taron. In kuma na je gurin taron, burina in zauna in ji daga mawaƙan annabin ko kuma malaman da suke gurin za su yi tarihin manzo Allah, shin me za su faɗa da zai ƙara min ƙaimi a cikin soyayyar annabi Muhammadu? Wannan shine abin da nake nutsuwa in ji. A lokacin kuma da nake yaban annabi, ji nake zuciyata tana min daɗi, ina jin wani farin ciki a cikin raina. Yau ni ne wai na rubuta kalma wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na rubuta wani abu daga wani abu wanda yake daga inda zan yi ƙoƙarin gano abubuwa na sayyidina, wato wasu su gane kima na sayyidina Rasulullahi. In na tuno wannan abun sai in koma sai in dinga tuno wani hadisi, shi ma hadisin da yake cewa a duk wanda, ba zan iya kawo hadisin ba amma dai bari in kawo shi, duk wanda ya rubuta wa manzo Allah baiti ɗaya, baiti ƙwalli ɗaya, to lallai lallai zai shiga aljanna. Baiti ƙwalli ɗaya ka rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan wato zaka shiga aljanna. So na tuno wannan abin sai in ce to alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ima a cikin masoya annabi Muhammadu. A zahirin gaskiya ni kasiduna duka ne nake rubutawa. Ni nake rubuta kasida na, sai dai in na rubuta nakan kai akwai wato Sidi Abdulkadir Jiyali a cikin sha'irai a nan Jos, muna da kyakkyawar mu'amala da shi. Nakan ɗauka in je in kai masa, in ce masa to ga abin da na rubuta, sai ya kalla gurin da ya ga gyara sai ya gyara mun, sai ni kuma ɗauka in je in rera. So amma dai gaskiya kasiduna duka ne nake rubuta abina.
Kun ji kiɗan bege, kiɗan bege, kun ji kiɗan bege.
To akwai kasidar da na yi wanda kasida ce ta daɗe gaskiya, ba sabuwa ba ce, amma kuma na yi bidiyon ta saboda lokacin da abin da ya sa na yi kasidar, akwai ran da na je taro haka, na je ɗaukan taro, sai na ga an dage ana rawa, ana rawa, ana jin daɗin waƙar. Sai ni kuma Abin da yake kishi, kishi ne ni kuma na ma'aikin Allah. Yanda ake yin rawar nan ana jin daɗin waƙar, sai a raina na ce ina ma manzo Allah aka rera ma wannan waƙar. Yanda daga an dage ana rawa, ana jin daɗi, ana binta, ana mamin, sai na ce oyo, zuciyata sai ta sosu. Na ce ina ma annabi mawaƙin nan ya rubuta waƙar. So da na dawo gida na zo na zauna, sai na ce to ina da dama, bari ni ma in juya ta ta koma yaban manzo Allah. To daga nan kawai sai na ɗauko ta, shine na rubuta ta, na mai da ita yaban manzo Allah, wanda kuma har na yi bidiyon ta. Kasidar ita ce, amshin kasidar na cewa kiɗan bege, kiɗan bege, kun ji kiɗan bege, kiɗan bege, begen wane ne? Begen manzona Sayyidus Sadati, Annabi ɗan Abdullah, nurul Islama, hasken musulunci, ya Rasulullahi, ya Abdullahi, ɗaba ɗaballahi, mazumazillahi, zamziyin lahi, shine manzan Allah, dole na yo salati gurin shi ɗan Abdullah, shine manzan farko. Allah kan yi salati gurin Rasulullahi, adadin numfashi, numfashi mai busawa. Kiɗan bege, kun ji kiɗan bege.
Kun ji kiɗan bege, kiɗan bege, kun ji kiɗan bege, kiɗan bege, kun ji kiɗan bege.
Mai bege, na ji kana bege, kana bege, na ji kana bege, begen wane ne?
Begen manzona.
Haka.
Akwai su, akwai kasida ta wanda ina ji da ita, wanda nake cewa haske mai haska duhu, daɗi mara ƙarewa, manzan Allah haske mai haska duhu, daɗi mara ƙarewa. Kafin zuwan mai adalci, duniya sai zalunci, ta cike fal da kafirci, wasu ma wuta suke bautawa, waɗansu bautar gunki suke, da ƙoramar nan wacce take komai rani gudu take, duk tsanani ba ta kafewa, har da masu datse hanya, da masu caca da shan giya, da samun hasken shirya, ƙarya ta ringa janyewa. Banda komai sai sanka, banda kowa sai naka, ka ƙara mun ƙaunarka da rayuwa mai dacewa. Haske mai haska duhu, daɗi mara ƙarewa, hasken tumfil azali, haifaffen amur fili, da haihuwar tajin rusuli, gumaka ke karewa. So wannan tana ɗaya daga cikin ita ma kasiduna.
Sayyidus Sadati.
Yawa.
Annabi ɗan Abdullah, nurul Islam, hasken musulunci, ya Rasulullahi, ya Abdullahi, ɗaba ɗaballahi, mazmazillahi, zamzamiyillahi, shine manzan Allah.
Annabi dan Abdullah, nurul Islam, hasken musulunci, ya Rasulallahi, ya Abdullahi, ɗaba ɗaballahi, mazu mazillahi, zamzamiyullahi, Shine manzan Allah.
Gaskiya abin da zan iya canjawa akan harkar fim ba abu ɗaya ba ne ma, suna da yawa. So amma tunda an ce abu ɗaya, shine abin da zan so a canja shi a harkar fim shine daga gurin marubuta ne, wato masu rubutu. Zan so akalar rubutunsu ya koma ya karkata kan abin da ya shafi addini kai tsaye, ba soyayya ba. Na sani soyayya tana cikin addini tunda ita ce ta kawo kowa duniya. So amma irin matsaltsalun da muke da su yanzu a rayuwa, a irin wannan lokacin da muke ciki, zan so mu koma mu dinga ɗauko yanayin yadda manzo Allah ya yi rayuwa da sahabbansa, yadda manzo Allah ya yi rayuwa da matansa, yadda matan manzo Allah suka yi rayuwa da shi, yadda sahabban manzo Allah suka yi rayuwa da matansu. Wato mu koma dai mu shiga cikin tarihin Sayyidina Rasulullahi, mu ɗauko mu dinga yin rubutu a kai. Yanzu mu ɗauko, bari zan ɗauko misali, ƙanƙanin misali. Akwai fim ɗin da muka yi wanda fim ɗinmu ne, fim ɗin abokina ne Awal Sani, Risala. Fim ɗin ni ne kamar fim ɗin Risala. In ka kalli fim ɗin Risala complete, tarihi ne muka ɗauki fim ɗin. Tarihi ne aka ɗauka, aka bi shi, aka yi shi daki-daki. Dole in kana kallon fim ɗin Risala sai ya riƙe ka. Saboda me? Saboda Addini ake nuna maka hakki, ya cin hakkin wani ike, ya menene makomar mutumin da ya ci hakkin wani ba tare da saninsa ba.
Bawan Allah, wace buƙata ce ta taso ka tun daga garin Hariri har wannan garin Baihan? Wace buƙata kake nema a waje? Bace min da gani, ba zan yafe maka ba.
Dan Allah dan Annabi taimakon nan, Allah dan Annabi ku bashi haƙuri.
Kai, bawan Allah, ka tashi ka bar ƙofar gidana, na ce ba zan yafe maka ba. In dai wannan shi ke tafe da kai, ba zan yafe maka ba. Tashi ka bace min da guri.
Duba ka taimaka.
Bawan Allah, Malam ya ce ka tashi ka bar nan, kar ka tunzura malam, dai ya tunzura.
Taimake ni dan girman.
In ba haka ba fushin malam mu kanmu zai iya shafan mu. Saboda haka ka tashi ka bar gurin nan.
Dan Allah Min dan girman Dan girman Allah ku taimaka min.
Ka tashi ka bar gurin nan kan ya fito.
Zan so a ce marubutanmu su koma su dinga yin rubutu akan abin da ya shafi addini. To wannan ko malamai ko ma waye, duk wanda zai zauna ya kalli abin da ake yi din zai ga ai wannan wa'azi ne, ba zai kai ga ana yawan wannan yarfe da zagi da waye da ake mana ba. Za a samu sassauci saboda wannan faɗakarwar da muka ce za mu dinga yi a cikin fim, to ya zama kai tsaye faɗakarwar muke yi. So wannan gaskiya inda za mu yi haka, ko waƙoƙin da ake yi yanzu, wanda a ce ana waƙoƙi a fim, to za a ɗauki waƙoƙin, amma a ɗauki waƙoƙin da suka shafi addini sai a dinga sawa. So wannan aka yi haka shi ma an taimaki fim ɗin. Ya fa ce a kaga su ma mawaƙan tunda abinci suke nema, kuma waƙa in ka yi ta aka biya ka, ka yi sana'a, ka samu kuɗi. So amma waƙar yi ta mai ma'ana wadda ta shafi addinin ka, addinin musulunci. So wannan canji ne wanda inda zan samu dama a bani wani shugabanci da ya shafi harkar fim, zan kawo wannan canji.
Shi ne manzon farko, Allah kai yi salati gurin Rasulillahi, adadin numfashi, numfashi mai busawa. Zan koma gaisuwa gurin ɗan Abdullah, sarkin kyawawa. Assalamu alaika, annabi ga baƙonka, mai neman cetonka, na zo da kishirwa. Ya Rasulullahi, mahabuballahi, siraɗillahi.
Da farko zan fara daga gefen masu mu mawaƙan annabi. Gaskiya abin da mu da yawa muke da matsala a kansa shine mutane da suke gayyatar mu ko kuma suke ganin sha'irai mawaƙan annabi, kawai ana ganin mu ne wasu irin mutane wanda wasu ma sun ɗauke mu ba mu da abin yi. To yanzu dai ga misali, ni sha'iri ne mawaƙin annabi, kuma ni kamaraman ne, kun ga ina da sana'a. To mafi yawancin ire-iren sha'irai da yawa za ka samu suna yaban annabi kuma suna da aikin yi. Yadda ake ɗauka ake ganin ai sha'iri bai da aikin yi, ya dogara da wannan abu ne, ba haka ba ne. Za ka samu akwai wannan. To amma matsalar shi ne akwai waɗanda suka zo sai suka ɗamfara kaɗai da yaban ba tare da suna sana'a ba. Ka ɗau yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauke shi addini, ka yi shi ne addini, ba wai ka ɗauke shi sana'a ba. An sani duk abin da za ka ba mawaƙin annabi, wallahi ko me ka ɗauka ka ba shi, kanka ka taimaka, ba ka taimake shi ba, ka taimaki kanka ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi yabo a gidansa, ya ɗauki bargo ya ba da, ya ɗauki kyauta ya bayar. To in annabi zai ba mawaƙin annabi kyauta, kai waye kai? Me kai kai? Duk duniya ba kyautar da ta kai kyautar manzo Allah. Mun sani yanda aka samu sahabbai, saboda duk abin da ya fita daga jikin annabi baya kaiwa ƙasa. Yawun manzo Allah idan ya fita kan ya je bai zuwa ƙasa, sahabbai sun tara sun Shafe shi a jikinsu saboda neman taraki na Sayyidina Rasulullahi. To manzo Allah ya ɗauki bargonsa ya ba mawaƙinsa. To kai kuma kai waye, me kake da shi da zaka ba sha'irin annabi? To saboda haka sha'iran manzo Allah, wannan ina da ba da shawarar cewa mu tsaya ka'in da na'in kyautata harkar mu, tsaftace ta, kuma mu so junanmu, kuma kalaman da za mu dinga faɗa a waƙa, kar mu dinga faɗan kalaman da za su dinga fin ƙarfin masu ji. Akwai kalmar da za ka faɗa sai ta rikita kowa, saboda ilimin wasu ba irin naka ba, irin ilimin wancan ba ilimin irin wannan ba. So duk kalmar da za ka faɗa a ƙasidarka, ka faɗe ta daidai, saboda za ta shiga ko'ina, kowa zai ji. To duk kalmar da za ka faɗa, ka faɗi kalmar da daidai ƙwaƙwalen mutane, saboda kar mu, kamar yadda muka sani, akwai waɗanda arifai ne, akwai kuma waɗanda su dai ga su nan dai sai dai yadda abin da suka ji kawai shi za su yi amfani da shi. To ina son ina ba da shawara ga sha'irai da abin da za mu faɗa, mu faɗa abin da zai yi daidai da ƙwaƙwalwar mutane, daidai da ilimin da ake amfani da shi. Sannan in ka rubuta waƙa, ka bayar a duba maka, wannan ba ƙasƙanci ba ne. A sunana Salahuddin Ibrahim, ku ci gaba da kallon Zarnaniya TV Plus a manhajar YouTube.